Labarun duniya.
Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya buƙaci ƙasashen yamma da su cika alkawarin da suka ɗauka na samar musu da makamai. Jamus ta baiwa Siriya tallafin miliyoyin dala don sake gina ƙasa. Malala Yousafzai ta buƙaci ƙasashen musulmi da kar su goyi bayan gwamnatin Taliban ta Afghanistan. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine da babban murya ya yi kira ga ƙasashe abokan hulɗarsu da su cika alkawarin da suka ɗauka na taimakawa Ukraine da makaman da take buƙata don kare kanta a yayin da suke ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa da ƙasar Rasha. Zelensky ya ce a 'yan kwanakin baya-bayan nan Rasha ta ƙara ƙaimi a hare-haren da take kai musu, wanda ya ce sama da rokoki 700 da jirage marasa matuƙa ne aka harbo su daga yankunan Rasha ya zuwa cikin ƙasar. Shugaban na Ukraine ya ce matsayar da aka cimma a taron ƙungiyar tsaro ta NATO a Washington da kuma taron Ramstein da ke Jamus na samar musu da makaman kare sararin samaniya har yanzu shiru suke ji. Ya karar cewar ko a daren jiya jami'an tsaron ƙasar sun yi nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa sama da 60. Ko a makon da ya gabata, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce ya tattauna batun baiwa ƙasarsa damar sarrafa makamanta na kare sararin samaniya da ma masu linzami. Ministar harkokin wajen ƙasashen ƙetare ta Jamus Annalena Baerbock ta ce Jamus za ta baiwa Siriya tallafi na dala miliyan 50. Baerbock, wacce ta bayyana haka a taron da ke gudana don farfado da ƙasar Siriya a birnin Riyadh na Saudi Arabia. Kazalika ministan ta tattauna batun sassauta takunkuman da ƙasashen yamma suka kakaba wa ƙasar ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Gwamnatin Jamus ta bayyana cewar akwai buƙatar tabbatar da wadataccen abinci ga al'ummar Siriya da ma wutar lantarki yadda al'amura za su koma daidai cikin gaggawa. Taron na ƙasashen Larabawa da ke ci gaba da gudana ya samu halaccin manyan jami'an diplomasiyyar ƙasashen yamma da ƙungiyar tarayyar Turai da ma daga Majalisar Ɗinkin Duniya. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Fitacciyar 'yar fafutukar kare haƙƙin mata da ƙananan yara Malala Yousafzai, wacce ke ziyarar ƙasarta ta haihuwa Pakistan domin ƙarfafa gwiwar mata da ma nuna musu mahimmancin ilimi. A yau Lahadi ta yi kira ga shugabannin ƙasashen musulmi da kar su amince da halastin gwamnatin Taliban da ke Afghanistan. Malala ta ƙara cewa su nuna shugabanci na gari ta hanyar adawa da matakan Taliban na haramta neman ilimi ga 'ya'ya mata. Waɗannan kalamai na Malala na zuwa ne a yayin da take jawabi a taron kwanaki 2 da aka shirya don 'ya'ya mata a ƙasar ta. Malala, wacce ta samu kyautar zaman lafiya ta Nobel, ta bar Pakistan a shekarar 2012 bayan da mayaƙan Taliban suka buɗe mata wuta a lokacin da take kan ganiyarta ta faɗakar da 'ya'ya mata muhimmancin ilimi. Madugun adawa a ƙasar Mozambique Venancio Mondlane ya yi kira ga magoya bayansa da su fito kwansu da kwarkwatarsu zanga-zangar kwanaki 3 a makon gobe. Venancio Mondlane, wanda komawarsa ƙasarsa a makon da ya gabata ta bar baya da ƙura a tsakanin magoya bayansa da jami'an tsaro, na ci gaba da cewar zaɓen da ya gudana na watan Oktoba shine ya yi nasara. A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook ya ce wannan boran shine zai tabbatar da makomar al'ummar ƙasar da ma abin da suka zaɓa a baya. Zanga-zangar dai na da nufin dakatar da ayyuka cik a ƙasar har na tsawon kwanaki 3. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryenmu. Ai sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, daga ciki muna ɗauke da tarihin taron al'adun gargajiya na masarautar Kaltungo da ke jihar Gombe a Najeriya. Kana za a ji tarihin birnin alƙalawa na Gobirawa. Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku Da mata ku zo, Jamus tana ba ku amsoshin takardunku.
Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga Muhammad Naziru Gombe da Bashir Muhammad Gudumbali da Ali Rabkana Gashuwa da wasu masu sauraro da dama da ke neman tarihin taron al'adun gargajiya na masarautar Kaltungo da ke jihar Gombe a Najeriya wanda ake gudanarwa a ƙarshen watan Disamban kowace shekara. Domin samun wannan amsa, wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad ya tuntubi Injiniya Sale Muhammad Mai Kaltungo, mataimakin shugaban majalisar sarakuna ta jihar Gombe.
Wannan dai tarihin bukukuwanmu na al'adun gargajiya soma ne a dalilin ita wannan yadda yanayin masarautar take. Masarauta ce wanda take da ƙabilu da yawa a cikinta. Kuma ka san da yake da ƙabilu akwai bambance-bambance al'adu da kuma addinai barkatai kawai. To idan mutum bai ɗauki mataki na haɗa kan mutane ba, za a riƙa samun damuwa na faɗace-faɗace wanda yake aukuwa tsakanin maƙwabta da maƙwabta wanda yake ba ɗaya suke ba, harshen su ba ɗaya ba. Shi yasa muka nemi yin wannan showcasing al'adunmu na gargajiya, musamman wajen raye-raye da waƙe a kowace shekara. Mu tara su duk gaba ɗaya waje guda. Saboda haka kowa ya cuɗanya ɗan uwanshi, zai rage gaba da yake tsakanin juna da juna ko na ƙasa ko na abin nan haka. A samu dai cuɗanya da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. To mun san wannan ɗin ne about kusan shekara 23 da suka wuce. Kowace shekara mukan yi taro irin wannan, mukan zaɓi, mun soma da 26 na Disamba saboda hutun Disamba yana ɗan yawa, mutane sukan tafi gida. To mutanenmu da suke aiki a wurare daban-daban a waje sukan tafi da 'ya'yansu wanda ba san komai game da al'adan gida ba, su tafi da su iyalansu su kalla su san meye al'adansu da kuma abubuwan nan irin makamancin haka. Sai dai babban ƙwaƙƙwaran dalili shine na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, na kawo kan mutane haɗu duk gaba ɗaya. Mu san lallai abin da yake interest namu, abin da ya haɗa mu shine zaman lafiya da kwanciyar hankali ɗin. Mu rabu da bambance-bambance na addini, masarauta ɗaya ce, don mu rungumi kowa ya zama ɗan uwan juna, ba division tsakanin mu.
Akwai ƙabilu daban-daban a wannan masarauta taka. Baya ga su da suke halarta, yanzu mun fara ganin har akwai wasu ƙabilu daga wasu jihohi maƙwabta. Kamar menene hikimar sawo su cikin wannan taron al'adun gargajiya?
Haka ne. To lokacin da muka soma wannan sai muka fara gayyatan sarakuna maƙwabta su zo su gani. To ashe su ma suna da irin wannan damuwa similar to our own. Da suka ga wani hanya sai su ma suka ɗauka, su ma suka je suna yi a wajajensu, musamman nan ɓangare namu na North East wanda ke duk yanayin duk ɗaya ne. Wannan babu shakka ya kawo zaman lafiya da haɗin kan mutane, ya rage mana rigingimu da yawa. To shi yasa suka zo suka kwafa, su ma suka je suka yi suna ta yi. Sai Kaltungo ta zama yanzu kamar ita ce center na North East na baje kolin al'adun gargajiya. Don ba namu ba kawai, kowa zai zo nan Kaltungo zai ce shi ma a sa shi a ciki ya baje nashi. Don kamar na bana wata ƙabila Amumi wanda suka daɗe suna gaba da juna. Ba ma sani ba. Muka gayyato ɓangarorin duka biyu. Muka sauke su kuma masauke su waje guda. To wannan shine sanadin sulhunta su. Suka ta godiya suka ce to shekara da shekaru suna ta faɗa da juna. Sai yanzu kuma gashi cikin ruwan sanyi sun zama abokanan juna saboda wannan sun haɗu masauki ɗaya sun kwana biyu suka shaƙu sosai sosai. Muka yi wasa da abin nan yanzu sun tafi ba sauran faɗa kuma yanzu. To wannan shine yawancin kai ganin sarakunan North East su ma sun kwafa sun je can wajen suna yi saboda ya kawo haɗin kan jama'a su duk gaba ɗaya a zauna lafiya.
Kamar a irin wannan bikin al'adun gargajiya, kamar me da me ake nunawa na gargajiya domin jan hankulan mutane domin kare martabar al'adun gargajiya?
Wato muna nuna bayan raye-raye, muna nuna irin abinci da ake ci. Kowace ɓangare takan tafi da irin abincin da suke yi. Wani very interesting abin nan tun da yake ka san yawancin mu suna zaune a rural areas, babu fridge, babu lantarki, Babu komai da komai. To irin abincin da suke, abinci ne wanda aka yi shi zai yi sati ko kwana 4 ko kwana 5 bai lalace ba, ko kuma abinci da za a je gona da shi komai zafi ko abin nan ba zai tsami ko ya lalace ba. To haka kowanne ne suna da irin dabarbaru, to sai a zo a yi display nashi a nan. Kuma akwai ƙungiyar mata da muke kiransu Women's Initiatives a nan Kaltungo. Sun rubuta littafi wanda suke bayyana kowace irin abinci yadda za ka yi shi da abin da in kana da sha'awar yi a gida, ba tare da ka zo kawai ka ɗan abinci na daɗi ba, an koya maka ga yadda za ka yi. To abinci ne wanda yake abinci ne mai lafiya zan ce. Abincin da yake ba su amfani da mai, yawanci suna amfani da ruwan toka ne da wasu riɗi da sauransu. Sai ga abinci ya lasting kusan sati guda ba a cikin firij ba, amma ɗanɗanon shi bai canza ba, kuma yana nan taste bai canza ba.
Ya mai martaba, akwai kuma hawa da ake yi a je wurare daban-daban. Masu tambaya suna tambayan a musu ƙarin bayani akan wannan hawa da ake yi.
Wannan hawa da muke muna kiran shi Fanmana Daba. Muka yi shi kowace 24 ga watan Disamba. Dalili kuwa a nan masarautar akwai musulmai, akwai kiristoci. To muka yi wannan hawan saboda mu zaga ko'ina mu musu barka da Kirsimeti. Shine dalili, saboda su ma su san eh lalle ba a tura su bambanci a ce sai sallah kawai za mu yi hawa. Su ma Kirsimeti muka yi musu hawa a 24 of December, mu zaga mu ce musu Merry.
Akwai dutse da ake zuwa, shi kuma akwai tarihin.
Wannan kuma shi dutsen da ake zuwa mu hau kai shi ne dutsen Tungo. Ka san tarihin Kaltungo, lokacin da muka migrating daga Yemen mun zauna a wurare bakwai kan mu zo present settlement namu na nan Kaltungo, Shangon da Ture. A nan kan dutsen da muka migrate shine last point da mutanen mu suka zauna. Wannan kan dutsen ne sun daɗe a wajen. To shi yasa kowace shekara muka hau da yaran mu ƙanana mu hau kan wannan dutsen. A kan wannan dutsen ne muke koya musu, muke nuna musu yadda mutane suka rayuwa a wannan lokacin, yadda suke fafe dutse shine turmi, ga dutsen nika, ga inda suke sa, ga mai mai dai mu nuna musu. Sannan kuma koya musu raye-rayen mu na gargajiya saboda kar su mance, da kuma waƙe-waƙe na gargajiya. Duk waƙoƙinmu na gargajiya tarihi ne suke faɗa cikin waƙansu don kada su mance inda suka fito da kuma wuraren da suka je. Duk shi ne cikin waƙoƙin. To muna kan koya yara irin wannan waƙoƙin da kuma nuna musu yadda aka rayu don a sauko ƙasa a yi forming inda masarautar da take yi.
Shekara 23 zuwa yanzu an ga tasirin wannan taro da ake na al'adun gargajiya?
Kwarai, ya ja mana abubuwa da yawa. Yanzu ba ko kun sani ko duniya ta sani. Ya ja mana mutane da yawa kuma ya ja mana arziki wa mutane cikin gari.
Injiniya Sale Muhammad Mai Kaltungo, mataimakin shugaban majalisar sarakuna ta jihar Gombe a Najeriya.
Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane, ku kawo tambayoyin ku ku ji amsa da kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga Sani ɗan takara a garin Dogon Daji na jihar Sokoto, ya ce DW, ina son tarihin birnin Alkalawa na Gobirawa, kuma ina wannan birni yake? Domin samun wannan amsa, wakilinmu Muawiya Abubakar Sadiq na Sokoto a Najeriya ya tuntuɓi Farfesa Muhammad Tukur Usman a sashen koyar da ilimin tarihi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Wato kusan masu nazarin tarihi irin na wannan lokaci namu sun yi rubuce-rubuce akan tarihi na Gobir da kuma shi wannan birni na Alkalawa. A kusan za a ce ayyukan da aka yi akwai wanda suka yi fice guda biyu. Akwai aiki na marigayi Dr. Abdullahi Rafi Augi wanda ya akan tarihin Gobira. Sannan akwai kuma Shi ma aiki wanda aka yi na digirgir ne dukansu, ɗayan shi kuma na Garba na Dama. To gabaki ɗayansu sun ba da bayane-bayane wanda ya danganci tarihi na alaƙa tsakanin su Gobirawa da kuma wato kaman Zamfarawa. Saboda tarihin birnin Alƙalawa yana da alaƙa da ƙasar Zamfara. Domin a tarihinsu su Gobirawa wato sun yi ta hijira daga wuri guda, daga guri ɗaya zuwa wani gurin. A tarihinsu sun nuna cewa dai su ma daga ƙasashen gabas suka fito na Larabawa ɗin nan. To bayan sun shigo dai nan, daga ƙarshe sun samu alaƙa da mutanen ƙasar Zamfara, wanda kusan suka ba su wuri suka zauna. To a lokacin akwai wani sarkinsu, ana kiran shi Ibrahim Babari. Wato ya yi mulki a kusan ƙarni na 18. To a lokacin an sami wato rigima tsakaninsu da mutanen Zamfara, wanda kusan har suka yaƙi suka ci ƙasar Zamfara daga wannan ɓangare na arewa, wanda a nan ne inda da aka ba su zauna su Gobira kenan. Suka kafa wannan birni nasu na Alƙalawa a lokacin wannan sarki nasu Ibrahim Babari.
To ina fahimce ka, Farfesa, shi wannan birni na Alƙalawa a ina yake kenan, cikin ƙasar Zamfara?
Eh, asalin shi ƙasa ce ta Zamfara. Sun je da bakunci, kuma sannan alaƙa tsakaninsu da Gobirawa tana da kyau tun da farko. To amma ka san tafiya an.